Mai magana da yawun rundunar IRGC ya fitar da wani zazzafar sanarwa wacce ta ja hankalin duniya, inda yake cewa duk wani sansanin sojan ƙasar Amerika wanda yake yankin Middle East a halin yanzu sun tashe shi, sun yi nasarar fasasa kuma sun kori dukkanin sojojin da suke ciki, sun kashe wasu. Ya ce a halin yanzu sun yi nasarar korar sojojin ƙasar Amerika kimanin 3,000 daga Gabas ta Tsakiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku cikin wani zazzafan update da muka zaƙulo muku shi yau yau ɗin nan. Wannan update ya kasance update ne wanda yake nuna irin nasarori da Iran ta samu akan abokiyar hamayyata Iran da Isra'ila da kuma Amerika. Wato wannan rahoton da muka samu ya tabbatar da cewar an samu gagarumar nasara akan Amerika, ba ma Isra'ilan ba. Wato idan ba ku manta ba 'yan uwa, kwanaki akwai wani labari da ya fito na cewar Iran ta yi ɗau albashin cewar sai ta zaƙulo sojojin Amerika a duk inda suke, har ma take ba da cigiya na cewar za ta ba da wani percentage mai kauri akan duk wanda ya gano inda sansanin sojojin Amerika yake. Inda a ɗaya ɓangaren kuma shugaban ƙasar Amerika shi ma ya ware 10 miliyon dala akan zai ba da duk inda wanda ya gano inda manyan shugabannin a Iran suke. Idan kuka fahimci yadda salon yake, wato su American sun mai da hankalinsu ne akan zaƙulo wasu daga cikin manyan Iran su ga sun yi shahadantar da su. Su kuma Iran suna bi suna yin kan mai uwa da wabi ne, ba maganar ƙanana ba maganar manya, kowa farmaka suke da kuma ƙasashen su baki ɗaya. Wannan shine salo mai kyau na cin yaƙi, ba wai sai wane ɗaya biyu wane ɗaya biyu ba. In aka ce wane ɗaya biyu za a yi, ai ana samun masu maye gurbin wasu. To alhamdulillah, a wannan rahoton za ku ji cewar irin nasarorin da aka samu da yadda sojojin Iran suka fatattaki sojojin Amerika a wasu manyan sansani-sansaninsu, suka kore su daga inda suke, kuma Allah ya ba su nasarar hallaka da dama daga cikinsu. Amma abin da zai ba wa mai sauraro mamaki, ya ake ire-iren wannan labarin baya fitowa sai ana ɓoye shi? Amma yau da zaka ji an ce an kashe wani shugaban ƙasar Iran ko kuma an kashe wani babba daga cikin Iran, sai ku ji labarin ya yi yawa, ana ta circulating ɗin shi ko ina. Amma kuma idan Iran ce ta yi nasara sai ana ɓoyewa. Wanda mu kuma babban burinmu mu zaƙulo irin nasarorin da Iran ta yi, ba akasin haka ba, saboda mu musulmai ba za mu so abin da zai zamanto cewar shi baya gare mu ba, ko kuma ba za mu so irin jin nasarorin da aka yi aka mu ba. Amma muna fatan mu yi, saboda ko ba komai muna kare tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah yan uwa, bari mu saurari daga update na farko, sai kuma na biyu shi ma, inda za mu ji cewar Donald Trump yana nan yana ta borin kunya akan wasu abubuwa wanda ba su taka kara sun karya ba, musamman dai akan sharaɗin da aka saka masa, ya zo yana wani soki burutsu. Za dai ku ji yanzu. Baya da wannan kuma sai kuma mu ƙara sharhi akan wannan labaran da ya fito mai daɗin ji. Fatan za a yi sauraro lafiya. Kada ku manta, na Rasulu Update ke kawo muku wannan shirye-shirye. Idan kun ji daɗin wannan update namu, ko kuma wannan shine farkon zuwan ku channel ɗin nan, a mana subscribe da kuma sharing. Kar a manta da like, kuma a danna ƙararrawa domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. Masha Allah, ai sauraro lafiya.
Guys, wai kuna da labarin abin da yake faruwa? Wato a halin yanzu fa ƙasar Iran totally bata shirya zaman lafiya ba. Totally ƙasar Iran yaƙi take so a ci gaba da yi. Mai magana da yawun rundunar IRGC ya fitar da wani zazzafar sanarwa wacce ta ja hankalin duniya, inda yake cewa duk wani sansanin sojan ƙasar Amerika wanda yake yankin Middle East a halin yanzu sun tashe shi, sun yi nasarar fasasa kuma sun kori dukkanin sojojin da suke ciki, sun kashe wasu. Ya ce a halin yanzu sun yi nasarar korar sojojin ƙasar Amerika kimanin 3,000 daga Gabas ta Tsakiya, kuma sun je sun ɓuya. Yake kira ga sibiliyan mutane na Gabas ta Tsakiya, idan sun san inda sojojin Amerika suke, su.
Faɗa musu inda suke, su kuma za su je su bambame su. In kuma sojojin sun cika, su fito fili su bayyana kansu idan ba a bambame su ba. A gefe guda kuma sun ce idan sun ga dama za su iya bambame Dimona gaba ɗaya. Kawai dai wannan gargaɗi ne suka yi, amma in sun so za su iya tasar Dimona gaba ɗaya har nukiliyar ƙasar Isra'ila da missiles ɗinta sun san inda suke aje, kuma in sun ga dama za su iya kai farmaki su bambame wannan wurin. Wato a halin yanzu ƙasar Iran total ta nuna cewa ba ta son zaman lafiya. Ga Donald Trump ya laɓa da ƙasar Pakistan yana neman a zanna a tattauna na tsawon wata guda, sai dai ya ba su wasu condition na renin wayo. Sun yi rejecting wannan condition ɗin, sun gindaya nasu condition ɗin ƙwara takwas. Wato a halin yanzu fa ƙasar Iran ta ce ita ba ta yi niyyar sasantawa ba, ba ta yi niyyar kawo ƙarshen wannan yaƙi ba, sai idan ta ga dama, kuma ko ta ga dama sai an cika sharuɗanta. Allah ya ja zamanin ƙasar Iran.
Da alamu dai Donald Trump ya haukace, yana magana cewar ƙasar Iran ta miƙa wuya kawai, ta yadda ta faɗi a wannan yaƙin, an yi nasara a kanta. Mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasar Iran shi kuma ya gaya ma Donald Trump cewar da alamu Donald Trump bai san me yake ba. Alamu sun nuna cewar bai san me yake ba. To ni ma na ce bai san me yake ba, kuma na san kuma za ku yadda, kuma za ku ce Donald Trump bai san me yake ba. Wato wannan yaƙin da a ce za a tsagaita wuta yanzu, a yi sulhu, a tsagaita wuta kawai, a ce kowa ya koma a matsayinsa yadda yake da, na rantse muku da Allah Amurka ta ji kunya a duniya. Kuma a yanzu ma kun san an ce daman tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Duk wani surutu, duk wani zance da zai fito daga bakin Donald Trump, to magana ce fa ta tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta, saboda ya riga ya shiga cikin yaƙin da bai san iya zurfin ruwan ba. Yanzu kuma yana ƙoƙarin sake yin wani kuskuren, ya je ya jefa sojojin Amurka cikin masifa, cikin jalala, cikin kakanakayi, cikin halaka. Dan billahi lazi la ilaha illa huwa, wa'innan mutanen Allah ba zai ƙyale su ba. Allah sai ya karya su, Allah sai ya ci musu mutunci daidai gwargwado yadda suke haɗa ƙarfinsu da ƙarfinsa. Dan su ba, barin gaya muku, Amurka da Isra'ila su fa gani suke su ne za su yi abin da suka ga dama, ba Allah ba. Allah kuma shi kaɗai ne ɗaya, shi ne mai yadda ya so, shi ne zai tsarawa duk wata nasara, shi ke ba ita, kamar yadda ya ba Iran. Yanzu ƙasar Amurka sai dai borin kunya, amma ba ta da wani ƙarfi. Ƙasashen to yanzu misali tambaye ku yanzu jama'a, base ɗin Amerika ne fa da ƙasar Isra'ila. Iran fa take jefa makami fa, a jefa mata ta jefa, a ragargaje ta ta ragargaje. To ta miƙa wuya ta tsaya wace, to wace nasara kuka samu? Har yanzu dai Donald Trump bai daina amfani da propaganda nan ba. Kuma abin takaici shine, ko kuma ce abin sha'awa, abin jin daɗin shine yadda kafafen yada labarai na Yahudawan ma sun yadda cewar Iran tana nasara. Propaganda ba za ma ta yiwu ba. An yadda cewar Iran din ce take nasara a wannan yaƙin. Shi kuma da ke bugagge ne mai shan tsatsama burkutu, shi kuma sai ya zo ya ce wa miƙa wuya. To a miƙa wuya wajen wawa za a miƙa wuyar? Wannan aka ci da yaƙi daman wanda ya nasara yana miƙa wuya, ko kuma wanda aka yi nasara a kansa dama ana miƙa masa wuya? To don haka wannan za mu iya cewa dama idan turuwa ta so lalacewa fuffuke take tashi. Don haka Allah ya ƙara muku nauyin ƙasa, Allah kuma ya karya ku, ya karya kafirci da kafiran duniya baki da ɗaukaka musulunci da musulmai. Wannan shine, Allah ya samu dace.
To alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuka ji update na farko, ko in iya cewa na biyu, inda shugaban ƙasan American yake pretending ɗin cewar wai Iran ta ba da kai, wai domin a faɗin shi yanzu haka ma sun ci Iran da yaƙi, wanda wannan zancen banza ne, zancen teburin mai shayi. Kowa ya san irin wutar da suka karɓa da kuma yadda shi kansa yake ikirarin a zo a yi zaman sulhu ake ƙin yadda, wanda daga ƙarshe har aka zayyano masa wasu sharuɗɗuka. To ya kasa fitowa kai tsaye ya ce bai amince da wannan ba, kuma sai yake pretending da cewar wai American ta yi nasara akan Iran, wanda ba wanda zai yadda da haka. Kamar dai yadda kuka riga kuka sani yan uwa, yanzu haka halin da Isra'ila take ciki, an riga an yi lebur ɗinta, musamman babban birnin su na Tel Aviv ya riga ya yi kaca-kaca, ba irin ɓarnar da ba a riga an yi musu ba. Sannan kuma da irin nasarorin da aka samu a kan sojojin Amerika bisa sansani-sansaninsu da suke da shi wanda yake da maƙota da Iran, ba wanda ba a lalata ba. Idan kuka Idan kun saurara a update na farko, za ku ji cewar ma sojojin Iran suna kan neman su ruwa a jallo. Wato hakan ya nuna cewar sun gudu daga inda suke, sun je sun ɓuya a jeji. In Allah ya yarda, akwai update da za mu kawo muku da za ku kalli yadda suke ɓuya a jeji suke neman taimako, abinci ma ya gagare su. Kuma insha Allahu rabbi sun ringa walakanta kenan, dama kuma walakantattun ne. In Allah ya yarda, abin da za su ci sai ya zama musu wahala, kuma yunwa ta kashe su insha Allahu rabbi.